Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin Da Ke Cikin Zuciya. Wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tafiya yake yi ba tare da ya san ina yake sakawa da cire ƙafarsa ba. Duhun magaribar ya ƙara dusashe kaso 50 na ganinsa. Ganin yana neman samun matsala ya sa ya daidaita kansa. Ganin ya kawo titi ya tsaida abin hawa ya faɗa masa inda zai kai shi. Suna isa ya cire kuɗin shi ya bashi, sannan ya sa hannu a aljihunsa domin ɗaukar key. Ya tuna komai na motarsa da ya bari a gidan Mubarak. Katangar ya kalla, ganin zai iya hawa ta jikin gate ɗin, sai kawai ya kama ya dira, domin ba zai iya jira ko ya koma ba. Yana shiga ya cire kayan jikinsa da suka soma bushewa da kansu, ya watsa a laundry yayin da ya shiga ganin magariba na neman tsere masa. Wanka ya yi a gurguje ya saka kaya ya yi kabbarar sallah a cikin ɗakin. Bayan ya idar ya jima yana musu addu'a, a hankali ya ji zuciyarsa ta soma sanyi. Tunanin abin da zai yi ya shiga dawo masa daki-daki. Da farko dai dole ya waiwayi rayuwarsa ta baya domin yin duba cikin abin da ya rufe ya hana wa kansa tunaninsa. Ganin cewa ya riga ya gama tabbatar wa kansa su ɗin babu alkhairi a tarayyarsu. Shi ya sa ma har suka yi wasarere da rayuwarsa har ta shiga tangal-tangal. Wanda ba don Safwan ba, da tuni ya san komai ya ƙare. Wataƙil ma an shafe babu wani mai irin sunansa a doron ƙasar. Dan dole ne cikin biyu a yi ɗaya, saboda yadda rayuwar yaran da suka taso cikin gidan marayu yake ƙarewa. Da zarar sun kai wani mataki da babu mai iya taimaka musu ko ya ɗauki nauyinsu. Amma ta ina zai fara? Mutum ɗaya ce za ta taimaka masa, sai dai bai san ta inda zai fara neman ta ba. Tsakaninsa da gidan saƙon Daddy ne shi ma a da. Saƙon Daddy ne shi ma a da kafin ya fara samun na kansa, ya zama shi ne mai yi. Shi ma sai ya zama aike kawai yake musu ta hannun Mubarak tun da baya ƙasar. Ya zama dole ya waiwayi rayuwarsa ta baya ko don sanin abin da ke ɓoye, ko don maganganun da dokin zuciya ta ɗibi Momi ta gaggaya masa su, wanda suka yi nasarar dawo da shi bayan. Sai ya tuna sanda ya je kai saƙon ƙarshe gidan marayu. Ta kira shi ɗaki ta ce, "Sultan, har yanzu ba ka ji kana buƙatar jin wani abu daga cikin rayuwarka? Ba ka ji kana buƙatar jin wani abu daga cikin rayuwarka ba?" Girgiza mata kai yayi. "Duk abin da kika ga Allah ya rufe to baya buƙatar a buɗe shi. Ba na jin da na sanin rayuwata, saboda haka ba na buƙata gaskiya." Yaƙe ta yi masa wanda aka ce ya fi kuka ciwo, sannan ta ce, "Ka yi tunani. Idan ka yanke shawara ka zo ka same ni saboda halin rayuwa. Kar ka ɗau dogon lokaci." A lokacin bai ɗau maganarta da wani mahimmanci ba, shi ya sa ma bai sake waiwayar maganar ba. A yau sai gashi yana buƙatar sanin abin da ke ɓoye. Yana fatan hakan ya zamar masa mabuɗin ƙofar alkhairi. A saman abin sallah ya kusa kwana yana addu'ar Allah ya kawo masa hasken abin da yake shirin tunkara. Abubuwa biyu masu mahimmanci da zai yi. Na farko sanin shi kansa, sai na biyu masarautar Saji. Alƙawari ya ma kansa sai ya taimaka wa bayin Allah nan. Duk da bai sanar da su abin da ya shirya yi ba har suka rabu. Sai dai ya tabbata ya samu duk wasu bayanai da za su taimaka masa. Ƙarar wayarsa ta farkar da shi baccin da ya ɗauke shi a wajen da ya yi sallar bayan ya asuba. A ɗan firgice ya tashi don yadda bacci ya hau kansa sosai ya sa hannu ya ɗauki wayar. Lokacin har kiran ya tsinke. Sai tarin miss call da ko ba a faɗa masa ba ya san na waye. Kiran ne ya sake shigowa, ya goge fuskarsa da bayan hannunsa sannan ya ɗaga. Kafin ya gama daidaita wayar a kunnensa ya jiyo masifarsa. "Me kake tunanin ka aikata? Ka saurare ni." Ya ce muryarsa a hankali, "Babu abin da za ka ci min malam. Kawai ka dawo. Ka san dai ba zan iya ci gaba da shirye-shiryen nan babu kai ba. Na kira Mubarak shi ne yake faɗa min wai za ka je ina ne ma ni ban ma tsaya na ji ba." Ya faɗa kai tsaye, pretending kamar bai san komai ba. To ya ce yana rintse idonsa haɗi da sauke ajiyar zuciya. Jin Safwan ɗin bai san komai ba. "Zan dawo amma ka bani time, wani abu ya taso min urgent. Zan zama busy amma zan dawo. Ka ɗau daga nan har zuwa 2 weeks ɗin kawai. Dai kar ka yarda kai missing ranar, it is It is my day kuma ba zan iya komai idan baka nan ba. I promise yau zan dawo a yi komai da ni. Shi kenan, ya ce sannan ya kashe. Lambar Mubarak ya samo ya kira shi suka yi magana sannan ya kashe ya koma ya zauna yana kulle idonsa kamar mai bacci. Yana zaune ya ji ana knocking, sai kuma ya ji an saka key an buɗe. Bai motsa ba har ya shigo hannunsa ɗauke da jaka da sauran abubuwa. Ya zube su a gefensa. Buɗe idonsa yana kallon sa har ya kansa wajen zama. "Are you okay?" Ya ce yana dubansa, ganin yadda duk ya fita hayyacinsa daga rabuwarsu zuwa yanzu. "Gani nan ne dai. Ka ɗauko min komai da komai da na ce a tunanina, amma ka duba ka gani dai. Idan akwai wani abu, ga breakfast nan na taho maka da shi. Dan na san babu abin da ka sa wa cikinka. Na gode sosai, Mubarak." Ya ce a hankali. Miƙewa ya ɗauko ɗan basket ɗin da ya zo da shi da yake ɗauke da abincin. Ya buɗe musu ya zuba komai suka hau ci babu mai magana a ciki har suka gama. Wanka Sultan ya shiga ya fito ya ɗauki kayan da Mubarak ɗin ya kawo masa. Ya saka ɗaya sannan suka fita tare a motar Mubarak ɗin. Bayan ya shigo da tasa cikin gate ɗin. Kai tsaye orphanage ɗin suka nufa. Bakinsa ɗauke da addu'ar Allah ya sa abin da zai ji ya zama mai daɗin sauraro ba abin da zai sake dagula masa lissafi ba. Sun isa gidan lokacin da yaran ke cike a harabar suna wasanninsu. A take tunaninsa ya ɗauke shi zuwa can baya, lokacin da shi ma yake a cikinsu without any hope ko future, don duk yaron da ke cikin gidan nan ba shi da wani future idan ba Allah ya taimake shi ya fita daga gidan ba. Ba zai ce ba a kula da su ba, daidai gwargwado ana yi fiye ma da tunanin wasu da ke waje. Amma maganar gaskiya ita ce rayuwarsu ba ta da wani mahimmanci a society, tunda babu abin da za su iya taimakawa da shi in any way. An kashe musu rayuwa tun kafin su san mecece ita kanta rayuwar, balle su iya tsayawa da ƙafafuwansu su taimaki kansu da al'ummar baki ɗaya. Ta cikinsu ya dinga ratsawa yana jin kamar a lokacin ne komai yake faruwa. Duk wajen da ya zo sai ya kalla ya tuno wani memory nasa a wajen. Har ya dangana da babban ofishin amma sai ya tsaya yana jin tsoron abin da zai tarar. A hankali ya ɗan buga ƙofar kaɗan yana fatan ta jiyo shi ba tare da ya sake bugawar ba. Kafin ya gama tattaunawa da zuciyarshi aka buɗe ƙofar. Ya ɗaga kansa yana kallon wanda ke tsaye a gabansa. Malam Bahaushe kamar yadda suke kiransa tsaye yana kallonsa. Kallon sun tuno inda ya san fuskar Sultan ɗin zai yi magana kenan ya ji an ce "Sultan." Waigawa ya kalli mai maganar. Malam Baƙo ne sai ya faɗaɗa fara'ar fuskarsa ya juya wajensa. "Malam," ya kira sunansa sannan ya ɗora, "Barka da warhaka malam." "Barka dai Sultan. Ina ciki aka zo aka ce min ka zo, ashe dai kai ɗin ne kuwa da gaske." "Ni ne malam." Ya ce yana murmushi. "To mu je ko? Na ji kana nema na," ya ce yana kallon Malam Bahaushe da yadda yake dubansa su duka sai ya ce, "Okay. Ogasa, wannan tsohon memba ne na gidan nan, ƙila ka manta shi. Ka san yaran da yawa. Ina wuni?" Sultan ya gaishe shi a gajarce. Ganin yadda yake kallonsa bai ji ya amsa ba har suka bar wajen suka nufi wata bishiya a can ƙasan gidan shi da Malam Baƙo. "Kar ka ji na ce kana nema na bayan na san ba neman nawa kake ba. Aziza kake nema ko ita ka zo gani?" "Aziza?" Ya ambata da sigar tambaya. "Maman yara to, da haka ka santa ko?" "I malam, sai dai alamu sun nuna ba ta gidan kamar yadda na ga abubuwa da yawa. Ai ta daɗe da barin nan ɗin kuma dama ta ce min za ka zo neman ta wata ran. Ta kuma ce na baka wannan." Sai ya ciro wata envelope a rufe ya miƙa masa ya sa hannu ya karɓa yana jujjuya ta a hannunsa. "Amma me yasa ta bar gidan nan?" "To ba zan ce kai tsaye ga dalilin barin nata ba. Abin da ya da alama daga sama ne. Haka mu ma kawai muka tashi da maganar tafiyarta. Mu ba mu san ainihin abin da ya sa tafiyar ba. Sai dai mun san tafiyar ba ta daɗi ba ce duba da yadda ta zo katsam. A ranar kuma aka maye gurbi da Malam Bahaushe kamar yadda ka gani. Amma ko shi baban naku wato Daddy ya san dalilin hakan duk kuwa da har yanzu komai na gidan yana nan a hannunsa ne. To na gode malam, bari na tafi. Ya miƙe yana saka hannu a aljihu ya ciro kuɗi masu ɗan kauri ya miƙa masa. "Ga shi malam, ko akwai abin da za a yi wa yaran da su?" A ya yi albarka, Allah ya yi albarka, ya ce yana saka hannu ya karɓa. Sannan suka yi sallama ya tafi. Mubarak na ganin shi ya taso daga can inda ya samu ya zauna yana jiransa. "An dace?" Girgiza masa kai yayi suna nufar motar, ba ta gidan sai dai ta bar min saƙo, "Okay," ya ce. Sannan ya ma motar key suka bar wajen.
A asibiti ya ajiye shi ya shiga ciki, shi kuma ya wuce domin shiryawa ya tafi wajen aiki. Takawa ya shiga yi har ya dangana da babban ofis ɗin MD. Yana zuwa shi ma yana isa, kusan a tare ma suka je. Hannunsa ya kama suka shiga ofis ɗin yana amsa gaisuwarsa. Ya jima sosai a cikin ofis ɗin sannan ya fito ya tafi. State Library ya wuce daga nan, still takardar sana maƙale a hannunsa. Sai da ya shiga ciki can inda babu hayaniyar komai ya zauna sannan ya soma buɗe takardar a hankali. Ya gama warware ta baki ɗaya. A lokacin da za ka riski saƙon nan nawa, na tabbata da na maka nisa. Ba na so ka neme ni, don ba za ka same ni ba. Ban sani ba ko wata rana idan da rabon mu gana. Akwai abubuwa da yawan gaske da nake son sanar da kai amma babu hali. Sai dai sunayen mutanen nan zai taimaka maka ƙwarai wajen samun haske a abin da ka saka a gaba. Ina yi maka fatan alkhairi a koda yaushe. Sunaye ne a rubuce da babban baƙi, kowanne yana nuna arrow zuwa na gaba. Sai dai dukkaninsu akwai tazara mai yawa a tsakanin kowannensu. Suna ɗaya ne ya ɗauki hankalinsa sosai, ganin shi har da adres rubuce a jiki. Safiyanu Madaki. Ya maimaita sunan ya sake maimaitawa kamar mai son tuno wani abu. Biro ya sa ya zagaye sunan sannan ya nannaɗe takardar ya tura ta a aljihunsa. Sannan ya fito daga wajen. Kallon jikin card ɗin take tana kallon hanya, suna zuwa adres ɗin ta biya mai adaidaita sahun kuɗinsa suka nufi building ɗin. Kan Aisha a ɗaure yake da al'amarin Ammi. Ta kasa gane abin da suke nema wajen mutumin da kallo ɗaya za ka yi ma gidansa, ka san ba ƙaramin mutum ba ne. Yau rana ta uku kenan suna sintirin zuwa amma ya ƙi ganin su. Amma ba su daina zuwa ba, ga shi gaba ɗaya Ammi ko sana'arta ta daina a kwana ukun nan. Haka suke fama da kansu, sai dai ko kaɗan ba ta nuna damuwar hakan. Damuwarta ta fi ga yadda za su yi su ga mutumin nan wanda yau kafin su fito, Aisha ta sanar ma Muhammad abin da ke faruwa. Dan shi bai san komai ba kuma Amin ta ƙi sanar da shi. Da kallo mai gadin ya bi su dan ya gane su sarai a kwana biyun da suka zo. Sai dai yau ba kamar waɗancan ranakun biyun ba ne. Yau suna zuwa ya taso ya buɗe musu ƙofa sannan ya ba su wajen zama. Ya shiga ciki jim kaɗan sai gashi ya fito. Ya koma wajen zamansa yana kaɗa ƙafarsa. Suna zaune ba su ce masa komai ba har zuwa sanda wayarsa ta yi ƙara. Ya ɗaga da sauri sannan ya taho wajensu. "Ku taho," ya ce. Da sauri suka bi bayansa har zuwa wani katafaren farfajiya wanda ke cike da shuke-shuke. Ba za ka taɓa zata akwai mutum a wajen ba. Yana zaune bayansa na fuskantar su. Suka zagaya suka zauna a wasu kujeru guda biyu da aka ajiye a gabansa. Waya yake ƙasa-ƙasa bai ɗago ba balle ya amsa sallamar da Amina suka yi da Amma suka yi masa. Sai da ya kashe mintuna masu yawa yana wayar sannan ya ɗago. Yana dubanta, duba irin na tsanaki mai tattare da ma'anoni masu yawa. "Safiya," ya ce yana kaɗa kansa, "kina da naci da yawa. Kwana 3 kina sintirin zuwa. Na ɗauka da kika zo sau biyu za ki haƙura, ashe za ki dawo. Kina nan da halinki na juriya da naci a komai." "Na ga Mahadi. Na gan shi a kasuwa kuma ya gan ni. Kuma ka san hakan me yake nufi ko?" Sai ya kafe ta da ido kamar mai nazari sai kuma ya miƙe da sauri yana danna wayarsa. "Da yaushe kika gan shi, a wane irin yanayi da kuma lokaci? Sannan kin tabbata bai bi ki ya ga inda kike ba? Wace tambaya zan amsa a ciki bayan tsawon lokacin nan rashin amsa daga gare ka yana ni cika burin mai martaba. Hello Musa, ya ce yana fita daga wajen da sauri. Ajiyar zuciya Ammi ta sauke ta ƙi yarda su haɗa ido da Aisha. "Ammi, wai me yake faruwa?" "Yanzu ba muhallin tambaya ba ne Aisha, ki nutsu." Shiru suka yi duka sai gashi ya dawo ya zauna yana ajiye wayar. "Kar ki damu, komai zan san yadda zan yi. Ina yake?" Ta ce masa kai tsaye, "Ba ki yarda da cewa zan yi abin da ya dace ba? Ba ki yarda da ni ba?" "Na yarda da kai a da, amma ban da yanzu. Na yarda da kai har na baka amanar abin da ya fi komai mahimmanci a gare mu baki ɗaya. Amma me ka yi? Ka ha'ince ni ka kuma bari da kaina bayan ka san ba ni da kowa. Safiya," ya ce yana kallon Aisha. "Safiyanu Madaki." Ta ambata muryar taras da wani irin mamaki yake dubanta. Kai tsaye babu ko sakayawa. Lallai Safiya ta shirya tunkararsa. "Me kike so na ce miki? Ba ki yarda da abin da na ce miki shekarun baya ba?" Da ƙafafuwansa zai kai kansa.
Ranar da dukkan abin da ke lulluɓe a cikin zuciya zai bayyana ranarsa zuwa nan kusa. Miƙewa ta yi tana girgiza kanta. Ka ba mu sabon wajen zama, sannan ga ‘yarka nan na kawo maka. Ta nuna masa Aisha tana kau da kanta. Da sauri ya miƙe har yana ture kujerar da yake kai. Kina nufin ‘yarka ce? Cikin da ka barin da shi kenan. Ban sanar da kai ba, sai dan sanar da kai ɗin ba shi da amfani, sai dan sanin kai ɗin waye da yadda ka ɗauke ni. Sai ta juya wajen Aisha da ta san da tana duban wanda aka kira da mahaifinta. Ki yi haƙuri Aisha, wannan shi ne mahaifinki da kike son gani. Bayan aurenmu da watanni 3 ya sake ni. Dubansa ta yi, babban mutum mai ji da kuɗi da aji. Sai ta kalla Amin, ba ta sani ba ko wahala ce ta maida ta haka. Amma sai ta ga san babu ganin haɗi ita da mutumin da ta kira da mahaifinta. Ya ninka ta a komai nesa ba kusa ba. To kenan idan har sun yi aure akwai dalilin da yasa suka yi auren kenan har da zai sake ta a wata 3 kacal. Aisha ya kira ta da muryarsa da ta ji tana mata amsa kowa a kunnenta. Aisha, ki yi haƙuri ki yafe min. Ya ce yana matsawa dab da ita. Mahaifiyarki ita ta hana ni sakinki. Ita ta hana ni saninki, balle har ne miki abin da uba ya kamata ya yi. Saboda wani laifi da take ganin na yi mata, wanda sai nan gaba kaɗan za ta gane. Shiru tai tana sauraron sa har ya gama maganganunsa da bata gane komai a ciki ba. Ita Ammi na gefe bata tanka musu ba har ya gama sannan ya ɗauki waya ya yi magana. Yana gamawa ya ce ku je ku shirya don Allah Safiya. Sabon gida za ku koma. Bata ce komai ba ta ja hannun Aisha da ke ta faman waigen mutumin da aka kira da mahaifinta. Har suka gama ficewa daga wajen sannan suka fito bakin titi suka hau abin hawa. Ammi dan Allah. Ta ce tana maraice murya ganin sun kusa zuwa gida. Ki bari mu je gida Tom. Ta ce ta ja bakin da ta yi shiru. Suna zuwa suka haɗa kayansu waje ɗaya duk abin da Ammi take sauri-sauri take yi. Suna cikin haɗawa Muhammad ya dawo. Ya tsaya yana kallon su. Ammi, Muhammad, babu lokacin doguwar magana. Barin gidan nan za mu yi idan muka koma inda za mu koma zan faɗa muku komai har ma da abin da nake ɓoye muku kafin lokaci ya ƙure min. Bai ce komi ba, shi ma sai ya sa hannu ya taya suka ƙarasa haɗawa sannan suka zauna zaman jiran wanda zai zo su tafi kamar yadda Safiyanu Madaki ya ce. Sauran 'yan gidan Ammi ta sa suka je suka yi wa sallama, sai duk suka nuna rashin jin daɗin tafiyar da za su yi haka da wuri haka. Bayan sun dawo ɗaki suna zaune aka yi sallama a waje. Muhammad ya tashi zai je Ammi ta tsaida shi ta ce ina zuwa. Mayafin da ta yafa ta fita. Wajen mintuna 5 suna zaune shiru bata dawo ba. Muhammad ya tashi ya fita don ya ga abin da ya tsaida ta sai dai abin mamaki. Babu komi kama da ita a layin. Da sauri Muhammad ya dawo ciki yana ƙwala kiran Aisha. Ta fito tana tambayar sa lafiya. Waje suka sake komawa suka hau duddubawa sai dai babu Ammi sama ko ƙasa. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.